Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Kaidin Mace kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Kaidin Mace kashi na 4 mun tsaya ne a inda Amina ta kasa yin presentation bayan haɗuwarta da Jurej. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. "Are you alright, Amina?" Ya tambaya cike da takama. Na yi maza dai da ƙyar na tsaida hawayen. Na amshi tissue daga hannun Lorita da ta miƙo min, duk ta shiga damuwa. Na ja numfashi kafin na ce, "Yes sir, I'm fine. Shall we proceed?" Ya ƙara magana cike da natsuwa. Haka na dake na tattaro natsuwata na fara zuba musu bayani dalla-dalla cikin natsuwa da kuma ƙoƙarin ganar da su abin da suke son sani. Sosai ne ta kauce mai idanun Jurej, kuma na yi sa'a ban yarda na tsaida idona a kansa ba. Komai na iya faruwa idan na kuskura muka kalli juna. Kusan minti 40 ina abu ɗaya. Allah ya taimake ni na yi shi yadda ya dace, saboda har da tafa min suka yi, amma ban da Ilham. Na lura dai duk yadda aka yi akwai abin da na tsare mata. Ni ina ruwana da ita? Ni dai na samu sauƙin ɓacin ran da nake tare da shi saboda presentation ɗin yayi kyau. Na gama komai ma, ban tsaya komai ba, na wuce gida, na iske Gwaggwa Juma tana jira na. Da sauri na isa na rungume ta saboda ina son ta a matsayin uwa. Ita ce mai kula da mu, tana ƙoƙarinta na ganin ta jawo mu jikinta. Cewa take muna bata tausayi saboda iya bata koya mana zuwa gurin kowa ba, yan uwanta ma bata tare da su saboda su Christians ne. Abba ne ya musuluntar da iya lokacin da yake Benue bautar ƙasa. Lokacin da ya je Benue bautar ƙasa, Allah ya haɗa soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Lokacin tana Christian, babanta fasto ne. A cikin yaransa ya fi santa saboda natsuwarta da kuma son ibada a church. Cikin hukuncin Allah kuwa iya ta riƙa bin Abba har ta musulunta, iyayenta ba su sani ba. Daga ƙarshe dai Abba ya je ya samu mahaifinta tare da ita, suka zube suna gaya masa abin da suke ciki. Mahaifin iya ya yi matuƙar baƙin ciki saboda a nashi tunanin iya ce za ta gaje shi wurin bautar su. Amma sai gashi namiji ɗan Hausawa kuma musulmi ya canza mata ra'ayinta. Ya san halinta da haƙuri da kuma biyayya gare su. To yaya zai yi? Ya ce mata tunda haka take so, shi kuma ya yafe ta. Iya ta yi kuka sosai, amma kuma ta bi Abba. Haka har aure ya shiga tsakaninsu baki ɗaya, iyayenta da 'yan uwanta an shiga damuwa, amma kuma haka suka ƙyale ta ta biyo Abba gidansa. Gwaggwa Juma shi yasa take tausaya mana, don ma Allah ya ɗaukaka mu, babu wacce ta zauna ba ta komai, kowace na yin sana'arta daidai gwargwado, alhamdulillah. Mun shiga cikin gida, ta ce, "Yarinyar nan, anya ba zan ɗauke ki in ɓoye ki ba?" Ina dariya na ajiye mata drink da cincin gabanta, na ce mata, "Goggo, ɓoyewa kuma? Ai ban san haka kika zama yar duma-duma da ke ba, gwanin sha'awa. Auren da kika yi ne kika samu zaman lafiya, shi yasa kike ta kyawun ki, masha Allah." Na zauna gefenta a sanyaye. "Ni auren nan fa bana son sa, Goggo." "Ba ki son auren? Lafiya ki kalau kuwa, Amina? Me ke son mai da kanki ne? Muna murna Allah ya share mana hawaye kin yi aure, dariyar makiya ta kau. Wallahi to ki yi tunani, saboda kina son iyayenki maza su shiga damuwa ko? Haba Aminatu, kada ki ɓata rawarki da tsalle mana." Na ce, "To Gogo, na haƙura." Cikin sauri na katse ta saboda na lura ranta san bai yi daɗi da magana ta ba. "Kin gani, ki rufa mana asiri, ki rufa ma kanki. Don Allah na roƙe ki, ban gaya ma kowa maganan nan, ke ma bana son in ji shi gurin kowa, mu bar shi a nan." Na turo bakina na ce, "To yawwa yar gwaggo, Allah ya yi miki albarka ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Ina gade baki san shekaran jiya ya kai motar kayan abinci gidanmu ba ko?" "Shi wa, Gwaggo?" "Mijinki mana, na lura shi mutum ne mai tsananin kyauta. Tun da aka ɗaura auren ku abin da na ci nasa ban iya ƙirgawa." "Bai gaya min ba, Goggo." "Kin gani ko, mutumin ƙwarai aka sani da haka. Amina, ki daure ki bi Allah ki yi masa biyayyar aure." Na ce, "To Goggo." A raina na fara tunanin me Jireje yake nufi da yake bin dangina yana ba su abinci. An gaya masa muna da yunwa ne? Raina ya ɓaci matuƙa, amma ban bari Goggo ta ga hakan a tare da ni ba. Fuska ta sake take, amma a baɗini na cika ɗan ya rage in fashe. Ban san me yake nufi ba da ya ƙi bari mu yi magana, sai dojewa yake yi. So nawa ina masa text har da WhatsApp na bi shi, ya ƙi ya duba balle ya min reply. Na rasa me yake nufi da ni.
Yana juya ni tamkar wata ƙaramar yarinya. Ko ba komai ya dace bani respect tun da na girme shi. Har na dawo daga gidan goggo da na kaita, ina lissafin abin da ya dace in yi, dan so nake in gane da shi matsayina na wadda ke da yanci, ni bana buƙatar komai nasa. Washe gari na je office da wuri saboda akwai aiki sosai da zan yi. Na shiga office ina, na ajiye jakata, na shiga lab ina binciken aiki na. Daga sama na ji an shigo an tsaya bayana. Ko notice babu, dole na juya na dubi mai wannan ɗabi'ar banzan. Ilham Dawud ce a tsaye tana min kallon da ta saba na 'yan iska. Duk da ta zama director a office ɗin nan, ban yi tsammanin zan iya yarda kaina in bi ta ba. Ko ba komai ni na fita daɗewa a nan, kuma ta san ni ba sa'ar ta bace. Ta tsinka min tunanina da ta iso gabana sosai, har muna iya shafan jikin junanmu idan na yi motsi. Mamaki ya shige ni, na ɗago ido na cike da son yi mata magana, amma dole na yi shiru. Da ta kai bakinta daidai kunne na ta raɗa min, "I know what you did that day in the office." Ta yi maganar cike da tsiwa da kuma raini. "Dama abin da ya kawo ki office kenan?" Na ci gaba da yin shiru, na gane zancen da take yi. Na san ba da abin cewa saboda tabbas ta ga komai. Ba zan yi jayayya da ita ba tunda bata san meye tsakanina da Jurej ba. "Kin san cewa ina tare da shi? He is my boyfriend." "So what?" Na yi maganan cike da kasaita. Na karanci kishi da hassada tare da ita. Na kauce zan wuce, ta ƙi ta bari in wuce, sai son take in biye mata. Ni kuwa ban ga dalilin da zai sa in biye mata ba mu yi faɗa akan namiji. Namijin da bana so ma, bana ƙaunarsa, har kawai in wahalar da kaina. Ki yi nesa da shi saboda he is all mine. Whatever. Ina kaucewa, ina da na sanin taimakawa yarinyar nan ta gajire lokacin da take son ganinsa ya ƙi yadda. Na tura ta, shine yanzu na zama maƙiyarta. Na shiga ofis ɗina da minti 5 Jureji ya shigo, na ƙi kallonsa har ya iso gaban tebur ɗina. "Amina," ya kira sunana kamar shi ya raɗa min shi. "Jiya na zo gidanki, ina kika je hala?" "Na fita ne." "Ok, dama kaya. Me yasa ka je kana rabon abinci ga dangina? Aka gaya maka suna da yunwa ne? Har da zagayewa kana ba da kuɗi? Mu dai ba mutsiyata ba ne, sannan auren nan dai so nake mu kai ƙarshen sa." Juyawar da ya zai bar ofis ɗin, na yi saurin zuwa gabansa, na sha gabansa. Na ɗaga kaina sama ina kallonsa sosai saboda ya fi ni tsawo, san ba ni da wani girma idan ina kusa da shi. Ya ce, "Abin da na tambaye ki ba shi kika bani amsa ba. Ni ma ai ina ta son mu yi magana, ka ki bani dama. Maganar ki ba ta da amfani yanzu, shi yasa bana son mu yi ta." "Haka muka tsara dama?" Na tambaye shi cike da takaicinsa. "To baka ma saurare ni ba, balle mu warware matsalar mu. I just want to be free from you." Murmushin ƙasaita ya sakar min ya kuma nufo ni. Na matsa baya saboda nan da nan zai iya isowa gabana tsabar dogon kafarsa. Ai kuwa na so kaucewa, ya dawo da ni inda nake ya ce, "Ba ki da magana sai ta rabuwar mu? To me yasa zan yi magana da ke? Dama ka sani kenan?" Ya sunkuyo zuwa fuskata. Na so barin wurin amma na kasa saboda hannunsa da ya sa ya tare ni. Ba wai ya taɓa ni bane, kawai ya yi min zobe ne da su, ba ni iya barin wurin. Ni ma ban gwada ba saboda na san irin ƙarfinsa da ko me na soyi ban iya kuɓucewa. "Idan kina son mu yi magana sai kin je gun Umma kin yi sati 2 kafin ni ma in yi tunanin abin da ya dace." "To ai ba haka muka shirya ba tun farko. Ba zan iya ɓata ma Umma rai ba saboda abin da bai zama komai ba. Ki sani Umma uwata ce, ina son mu rabu lafiya da ita. Kullum sai ta yi min maganar ki, na lura tana ƙaunar ki. Ka matsa in wuce," na faɗa yayin da na katse maganarsa. "Idan an kifa, zan je wurin ta mana." Murmushi dai ya saki ya kuma cewa, "Kuma ba za ki yi abin da zai sa ta zargi babu mu'amalar aure tsakaninmu ba?" Na ce, "Yes, I promise," na faɗa a sanyaye. Na riga na faɗa tarkon mutumin nan, dole sai na yi a hankali ko ma rabu lafiya. Dan kawai in je in zauna da Umma ai ba matsala ba ne. Yi ajiyar zuciya ya ce, "Ki ce yau zan samu kaina kenan." Wayarsa ce ta fara ringing. Aza wayarsa a kunne ne ya bani damar wuce shi. Ina ta ƙoƙarin nuna ban shiga damuwa ba ko bana so, dole in amince saboda tsayawarsa gabana illa ce gare ni. Gabana bugu yake yi. Na gano ina tsoron wani abu ne ya sake shiga tsakaninmu. Na sani Jurejiya ta domin da sha'awata da na daɗe da binne ta a zuciyata. Na mamance akwai sha'awa a jikina, amma tun da ya yi smoshing ɗina ofis ɗinsa ya sa na tuna da komai. Ban ma san ina cike da buƙatar namiji tare da ni ba, na mance sam da kalar soyayya. Wannan ne yasa nake so mu rabu in samu daidai ni in aura ko ba shi da ko sisi ne.
Magana da yake yi tunani na ya koma gurinsa. Umma ta ce za ta zo yau idan ta tashi ofis. Ga nan tare da ita yanzu nan muka gama magana Allah. Ok, sai na shigo. Bye. Yau kin taimake ni, baby. Umma ta matsi ta ganki. Hararsa nake yi na ce idan na yi sati 2 kai ma ka cika alkawari please. To wai idan ma ka rabu da ni ai zuwa gun Umma in kwana ba damuwa ba ne. Idan ma wata kake so in yi zan yi. Miƙewar da ya yi tsaye su ya sa ni yin shiru. Zan je in yi inspections machines yanzu, za mu yi magana an jima. Na rasa me yasa Jurej ke doje mazancen nan da ya fi komai mahimmanci a gare ni. Yanzu ina son Ilham ta sani ni Jurej baya gabana. In tana iyawa ma ta aure shi. Na bar ofis da wuri na wuce gida, ƙaramar trolley na cika da kayana, na ɗibi abubuwan da zan yi amfani da su gidan Umma. Na isa bakin gate ɗin gidan ƙarfe 7 saura, amarya ta kai kanta gidan iyayen miji sai a kaina. Ko a nan ya dace mutane su yi tunani akan aurenmu, amma kwaɗayi da son abin duniya ya rufe masu ido, ba su ma san abin da ‘yarsu ke ciki ba. Umma ta tarbe ni tamkar za ta cinye ni, ta rasa inda za ta sa ni. Sai faman sannu take min, daga nan ta kai ni ɗakin Jureid. Da gani na fahimci nasa ne, Umma ta mance ko biki ba mu yi ba da za ta amince in kwana ɗakin ɗanta? Wai me yasa ba su tuna irin auren da muka yi ne? Eh, na san an yi walima kuma Jurej baya nan. To amma ni shi kenan a sauƙaƙe zan bashi kaina? Ki yi wanka ko na san kina tare da gajiya. Na amsa da to a sanyaye. Na ga so da ƙauna a idon Umma kuma na fahimci ba ƙaramin rigima za a yi da ita ba idan ta gano irin auren da muka yi da ɗanta. To ni dai babu ruwana, ba ni na shirya komai ba, laifin ɗanta ne kuma dole ya yi yadda muka shirya tun farko. Kwana na 3 a gidan amma za ku ce na fi shekara saboda yadda Umma ta saki jiki da ni. Muna zama mai daɗi san babu matsala. Ina zuwa ofis kamar yadda na saba. Bambancin da na samu gidan Umma, ina samun abinci komai available. Haka za ta sa ni gaba tana cewa in ci abinci, a cewar ta na saɓe ba kamar yadda ta ganni ba lokacin da muka haɗu da na samu targaɗe. Ina hutun weekend ne Ilham ta zo gidan ta jajibo kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Ta sha mamaki da ta ganni a gidan. Ni kuwa na ji hankalina ya tashi kada asirinmu ya tonu. Na san halinta da kishin tsiya. Ta kasa ɗauke idanunta daga gare ni. Ta ce, me kike yi a gidan nan? Na wayance na ce, na kama director wani signing papers ne. Ina Umma? Ta tambaye ni. Ta fita, amma kina iya zama ki jira ta. Ni yanzu zan wuce. Na fito waje ina tunani. Na ɗauki wayata na latsa lambar Jurej, abin takaici bai ɗaukan waya. Ban san me yasa yake min haka ba, baya ɗaukan wayata sam sam. Na bigi stiyarin mota. Shikenan ni zan ta ɓoye-ɓoye, shi ko a jikinsa kenan tsabar shakuwarsa da Ilham har gidansu take zuwa? To me yasa bai ce ita su yi auren ba? Na tada mota da na ga Ilham ta fito daga cikin gidan, ita ma ta je ta shiga motarta da ta fitawa girma da tsada sau 3. Haka ta sa ni gaba duk inda na bi ita ma nan take bi. Na rasa ya zan yi da ita, sai kawai na wuce gidan Gwaggo. Da yake unguwarsu akwai nisa sosai da GRA, dole ta daina bina da muka kai cikin gari. Wannan wani irin abu ne wai? A ce yarinya karama ta sa ni gaba tana ta bincike sai ka ce na yi mata sata? Ko da yake ba laifinta ba ne. Jurej ne ya ja min wulakanci, zan yi taka tsantsan har mu rabu lafiya. Jurej ya shigo ya iske mu zaune a falon ƙasa, muna cike da nishaɗi, muna hira, muna kallo da Umma. Kai tsaye je rungume ta suna gaisawa. Umma na tsananin son Jurej, san ba ta ɓoye sansa, ban iya tantance irin soyayyar da ke tsakaninsu saboda abin nasu burge ni yake yi. Na tuna da nawa iyayen har gara iya ma, muna shiri sosai, Abba kam sai a hankali, kuma shi da kowa ne ba wai ni kaɗai ba. Zaman da Jurej ya yi gefe na ne ya sa na yi sauri na miƙe tsaye kamar an tsikare ni. Ya riƙe hannuna cikin sauri. Abin da ya sa na ji tsigar jikina baki ɗaya ta tashi, na ji wani irin abu, ban sanya zan fassara shi ba. Ina zaki? Ya tambaye ni yana kallo na. Zan je ne in kawo maka ruwa. Ok, ya faɗa ta da sakan min hannuna. Na shiga kicin amma na kasa fitowa. Kina ji ban iya komawa gurin su. Na leƙa na hango su suna ta hira cike da nishaɗi. Ga kuma shakuwa da son juna, abin gwanin ban sha'awa. Hannuna da Jurej ya riƙe nake murzawa, na ji ina jin wani abu can ƙasan zuciyata. Sha'awa ne ko menene? Na rasa ganewa. Kusan awa ta ɗaya a kicin. Ba na so in shiga ɗakin Jurej, na san zai iya shiga shi ma. Ina ta tunanin abin da ya dace in yi. Daga bisani daɗi ya kama ni da na ji yana cewa, Umma bari in je, su baban gida suna jira na. Har yanzu kuna tare da yaron nan Jeje ko? Umma ta faɗa da murya mai cike da tunzura. Umma, ba na zuwa inda yake.
Bana zuwa inda yake zuwa wallahi, ki yadda da ni. Ya koma gefenta ya zauna, ya kuma riƙo hannunta duka biyu. Insha Allahu alƙawarin da na ɗaukan miki, Allah yana taimako na. Na daina abin da kike son in bari, ki yadda da ni Umma. A jiya zuciyar da Umma ta saki har inda nake na ji shi. Ta kuma kai hannunta bisa kansa tana shafa shi tamkar ƙaramin yaro. Ba na son mu shiga yanayin da muke can baya, yaro na. Insha Allahu har abada ba zan yadda in sake su sa ka cikin damuwa ba. Sun runguma junansu, na ci gaba da kallon su, duk sun kashe min jiki da sha'awarsu. Na kuma tuna yanayin da Jurej ya zo gidana can baya, na karanto wani yanayi tare da shi, anya baya? Kiran da Umma ta kwala min yasa na fito daga kicin ɗin riƙe da ruwa a hannuna. Je ki riƙa mijinki mana, ta faɗa tana nuna min ƙofar fita falon. Na amsa da to, na kuma kama hanya. Na fita na hango shi har ya shige motarsa ya juya. Na yi tsaye ina ci gaba da tunani, ba dai ɗan shaye-shaye na aura ba. Na dawo cikin falon ina tausaya ma Umma irin san da take nuna ma Jurej ƙarara. Ta gano abin da ke tsakaninsu da kuma abin da yake yi. Zo ki zauna nan ‘yata, ta yi min magana tana nuna min da hannunta gefenta. Na isa na zauna inda ta nuna. Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, Aminatu, ki taimaka min ki riƙe Jurej da zuciya ɗaya. Bai taɓa ra'ayin aure ba sai a kanki. Ya samu damuwa a rayuwarsa ta baya, kuma ina jin tsoron kada Allah ya sake sa ya ƙara faɗawa rayuwar da ya faɗa shekaru 7 da suka wuce. San bana son in tuna, amma ya zama dole in gaya miki, ko da ba duka ba. Kawai ina son dan Allah ki kula da shi, please, ina roƙonki. Ta riƙo hannuna ta riƙe gam, kuma hawaye na kwance cikin idonta, ba su zubo ba amma sun taru. To wai me ya same shi ne a bayan? Na tambayi kaina. Na ce ina kallon fuskarta. Insha Allahu zan yi ƙoƙari na Umma. Na gode ‘yata, na gode. Ta miƙe tsaye a sanyaye, na karanto tsananin damuwa da kuma shakka a tare da ita. Har na kwanta bisa gado ina tunanin al'amarinta, na ji ina tausaya mata sosai. Ofis yau na tashi da wuri, saboda akwai get together da za a yi a can Hamdala Hotel, taron End of Year Achievement Award. Ni ma dama ban taɓa zuwa ba sam, bai taɓa bani sha'awa ba. Na koma gida, Umma na tare da ƙaninta Uncle Yunus, na ji ana kirana. Mun gaisa, na shiga cikin ɗaki, haka kawai na ji bacci ya ɗauke ni bayan na yi sallar magriba. Aiko na haye bisa gado na kwanta, can cikin bacci na ji ana kiran sunana. Na buɗe ido, na ga Jurej tsaye, ya yi kyau abinsa. Ki tashi za mu fita ne. Ni ba za ni ba. Dole ne ki je, yanzu ba irin da ba ne. Ni dai ba za ni ba, na ce. Ya matso kusa da ni yana cewa, so kike in cire blanket ɗin nan ko? To na ce ban zuwa night party, dole ne? Dole ne. Ya faɗa yana kai hannunsa ya riƙo bargon da na lulluɓe da shi. Ni ma na riƙe bargon gam. Ina ganin ina iya ƙwacewa, ai ja ɗaya yi ma bargon ya janye shi daga gadon baki ɗaya sai ni kaɗai. Na miƙe zaune na ce, ni fa na gaya maka ban zuwa, ka rabu da ni mana. Ni ma na gaya miki dole ne sai kin je, tunda muna tare, I will protect you. Duk tarin kaina na san Jureji ya fi ni. Don haka na miƙe na shiga toilet na yi alwala na fito. Ya gano sallah zan yi, ya samu guri ya zauna. Na idar da sallah na ɗauko gyalena na saka, na kuma murza fauda. Yana ta waya yana kuma duba agogon hannunsa, na gano dai jiransa ake yi. Na ce masa, mu je ko? Ya ci gaba da kallona. Haka zaki? Ya tambaya. Ni ma na ci gaba da kallon jikina. Jallabiya ce green da gelansa. To me ya faru da shigan nan? Na kama hanyar barin ɗakin, ya miƙe ya biyo ni. Kowa ya shige bacci lokacin ƙarfe 12 saura. Mun isa cikin hall, kowa na ta mamakin ganina a fatin nan, don kuwa ban taɓa zuwa ba. Ko award na samu sai dai a bani shi a office. Julie ce ta ce, lallai yau it is different. Hajiya a end of year party, na yi murmushi. An fara program ɗin, award uku aka bani, sannan aka bani kuɗi kyauta, duk dai na ƙara ma junan mu ƙarfin gwiwa ne na aiki. Ina lura da Ilham sai hararata take yi, na yi banza da ita. Jurej yana can da abokanansa suna hira suna dariya. Na ci gaba da zama inda nake. Julie ce ta kamun stick meat ta ce, Hajiya, gashi na ga kamar you are uncomfortable here. Ina kuwa za ta zama comfortable tunda ba ta da gaskiya? Ilham ke magana daga can gefen mu tana takowa zuwa gurin mu. Ta miƙo min lemu a cup. Na amsa stick meat ɗin a ƙaramin plate daga hannun Julie na ajiye gabana. Juice ɗin ma shi ma na ajiye. Julie ta zauna, Ilham kuma ta yi tafiyarta. Muna hira da Julie, san ban san lokacin da na ɗauki nama na fara ci ba. Ba wai na cika son yaji ba ne, gashi kuwa ya yi daɗi sosai. Duka na cinye shi.
Duk da yajin da nake ji. Na ɗauki cup ɗin juice ɗin na shanye. Yajin bai bar bakina ba. Zan miƙe na Julie ta ce, "Waiter, ƙaro mana juice please." Na gyara zama, sai gani na shanye cup uku a take kafin na ji yajin ya daina damuna sosai. Sai dai kuma a cikin minti 3 zuwa 5 na fara ganin dishi-dishi. Na kasa gane abin da ke faruwa, na miƙe tsaye, na ji zan faɗi. Na koma zaune. Ban san lokacin da Julie ta bar gurin ba, na rasa me ke min yawo a kai. Wani irin nishaɗi yake shiga na ta ko'ina. Na ɗauki cup ɗayan da ya rage na juice ɗin na shanye. Na juya ina neman waiter. Na ji kawai juice ɗin nan nake son sha, yana min daɗi. "Waiter!" na kwala masa kira. Da na ga zai wuce riƙe ki da tire da cups ɗin whisky. Na ce zan ƙara ɗaya. Ya kuwa miƙo min cup ɗin, na ɗauka na kai bakina. Ina kuma ji na tamkar wata sarauniya. Already na zama high. Jurej cikin sauri ya amshe kofin kafin in shanye giyar whisky ɗin. Na ce ma Jurej, "Me haka? Ka bani drink ina, ina son sha." Ya kai hancinsa bakina, ya gano akwai matsala. Ya sake ɗauko cup ɗin juice ɗin da ke gabana ya sunsuna, ya tabbatar am drunk. Ya ce, "Zo mu je gida." "A'a, ba za ni ba." Na kai hannaye na duka na cure shi. Ya ce, "You are drunk, babe." Na nuna kaina da ɗan yatsa. "Ni am drunk? Ka bani drink ina na ce." Na riƙo fuskarsa da hannaye na biyu na ce, "Want kiss you, Jurej." Ya riƙe min hannu ya ce, "Ki zo mu tafi gida. Bari in ɗan je in yi rawa, ina son in yi rawa, kaji." To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Me dalilin Julie da Ilham na ba wa Amina giya?
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.